To kaga Alqur'ani yana fassara kansa da kansa kenan. Ko kuma ya kasance wata ayar an kawo ta, an faɗi ta, amma ma'anarta bata bayyana ba sai a cikin wata ayar daban. To shi yasa na ɗaya daga cikin hanyoyi da malamai suke bi wajen fassara Alqur'ani shine a ƙyale Qur'anin ya fassara kansa da kansa, shine tafsirul Qur'ani bil Qur'an kenan. Akwai ayoyi da dama wanda Allah subhanahu wata'ala ya fassara a wasu ayoyin da suka zo a cikin wata sura din. Misali kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Annabi Adamu ya karɓu wasu kalmomi a wajen Allah subhanahu wata'ala wanda ya amfani da su, ya karanta wa'annan kalmomi, Allah ya karɓi tubansa da ya yi. Kaga wannan aya dunkulalliya ce, wa'annan kalmomi ne Annabi Adamu ya karɓo. Allah ya faɗe ta a cikin Suratul Baqara, amma kalmomin da Allah yake nufi sai Allah ya fassara mana su a cikin Suratul A'raf. Allah subhanahu wataala yake gaya mana Annabi Adamu da matarsa na Hawwa'u suka roƙi Allah suka ce qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Waɗannan su ne kalmomin da Annabi Adamu ya karɓo daga gurin Allah, ya karanta su, Allah ya karɓi tubansa. Allah subhanahu wataala yana hakaito mana a cikin Suratu Bara'a, yana magana akan munafukai. Allah yana cewa munafukai suna cewa yahlifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah cewa su ba su faɗi wata kalma ta kafirci ba. Allah ya ce wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Hakika sun faɗi kalma ta kafirci kuma sun kafircewa imani bayan musuluncin da suka yi. Allah ya ce wa laqad qalu kalimatal kufri, sun faɗi kalma ta kafirci. Allah ya ce kalma ta kafirci, mecece kalma ta kafircin da suka faɗa? Kaga wannan kana buƙatar tafsirinta, kana buƙatar fassararta. To shine a can cikin Suratul Munafiqun Allah ya fassara, inda Allah yake cewa yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Suna cewa wallahi idan muka koma garin Madina, maɗaukaki sai ya kori makaskanci. Ma'ana suna nufin wai manzon Allah shine makaskanci, Abdullahi bin Ubayy bin Salul shugaban munafikai shine maɗaukaki. Wannan kalma ce ta kafirci. Ka jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kalma ta kaskanci, wannan kafirci ne. To da yawa zaka samu ayoyin Alqur'ani wasu suna fassara wasu, Alqur'ani junansa yana fassara junansa.